A cikin Yahudu, wai Yahudu ma saboda samun guri shi ma haushin shaidan yake ji, wai shaidan matacce ne.
Ƙwarai kuwa.
Yahuda ma haushin shaidan suke ji, balle musulmi.
Ai duk wani hege ma.
Kiristoci haushin shaidan suke ji.
Ƙwarai kuwa.
To amma musulmi da ya su zama memba, kuma aikin da shaidan ɗin ya sa su za su kama aikin Allah, kuma sun rena Qur'ani. Kai ne renan ne kuma ka rena Qur'ani, kuma babban abin haushin ma baka taba duba mai Qur'anin ma yake faɗa ba. Wannan shine tashin hankali. To wannan dan wahala shaidan, Allah ya ce masa: "Malaka, me ya same ka? Allah ta kuna ma'a sajidi, baka zama tare da waɗanda suka yi gaisuwan nan ba." Mun yi karatun rana ita yau, shaidan ba sallah ya ƙi ba, amma ya zama kafiri. Umarni ɗaya ne na Allah ya bari, ta iya yiwuwa kai umarnin Allah 10 kuma ka bashi, amma saboda kana son kanka kana nan a musulmi baka fita ba. Shaidan kuma ya karya umarni ɗaya ya fita daga cikin musulunci. Ƙala ya ce lam akun, kaji tsageranci. Amma kakai mamaki, kai ma fa mutum ɗan uwanka zai iya yi wa ƙur'ani irin wannan wulaƙancin.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce ai mu ba wannan muguwar aƙida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suna faɗa.
Wai alƙur'ani ne muguwar aƙida.
Ai suna faɗa, ƙwarai kuwa. Ai,
To me marabaka da wannan da Allah ke ba mu labari? Ya ce ni ban zama irin wanda li asjuda zan yi gaisuwa li basharin ga wani mutum ba, mutumin da na san kalakatahu, ka halicce shi min salsalin, daga busasshen min hama'in, wani irin taɓo masanunin wanda yake bashi a wani. Ka gano kalmar ko? Allah, Hausawa sun maka rowa kenan.
Bai tambaya wani nada.
Kala ya ce to kai a layin ɗari mu ba haushe mutum nawa za ka ƙirga ba, sai dai abin da ba a rasa ba.
Bai tambaya wani kawai.
Kala ya ce fakhruj minha, ka fice daga. Wato jama'a, Allah ya kori wannan akan umarni ɗaya daga cikin ni'ima, kuma ya ce fa innaka rajimun, ka tabbata watsatsai mara albarka.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ce wa inna alaika la'anata, tabbas kana da tsinuwa a kanka ila yawmiddini, daga nan har ranar sakamako.
Ƙwarai kuwa.
Idan Allah ya tsine wa bawansa akan umarni ɗaya wanda ya bi, yau ko musulmin da yake sallah biyar yake ganin cewa bai ga abin da zai saurara akan Ƙur'ani ya bashi umarni ya ɗauka ba, asali ma mugu aƙida ce. Da Allah ya zaka auna wannan lissafi?
Gaskiya.
Ko Allah wasa yake maka ya baka labari? Wani fa ganganci ne da rashin kunya. Kai ma da kake cewa Qur'ani fa mugu aƙida, ganganci ne da rashin kunya da rashin hankali da rashin tunani da rashin ilimi da rashin sanin matsayin Allah da rashin sanin cewa Qur'ani shine daraja annabi.
Ƙwarai, bai san haka ba.
Baka san wannan ba. To wai abin mamaki, mu din mu yi wa Allah galatsi irin na shaidan, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, Allah ya fi mana, amma ya fi wa shaidan. Anya kala ya ce damuwarsa kenan shaidan.
قال ربي فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Dukkanin mai hankali idan aka ce ka yi ba daidai ba, yi misali da mahaifinka, ya ce wani abin da kai mun baka kyauta ba, sai ya ce masa to baba ka ɗau mataki har tashin kiyama. Ah, kun fi ganin girma wannan ko?
Kan ya aikata barar.
Wannan ɗan a unguwar ko a garin ko a layin, wani irin kallo mutanen kirki masu mutunci za su yi wannan?
Gaskiya, ai ko ta yi babu duk abin da za
A ce ka gan shi da shi ne wancan gajeren da ubansa ya masa faɗa ca ya ɗau mataki daga nan har tashin kiyama.
Da abin da zai je.
Akwai mai tsammata wannan ɗan albarka a rayuwa? Sai mai faɗa da Alƙur'ani. Kai ma fa naka shaidan ɗin mutum idan aka yi rashin sa'a ya fiye ma matsala fiye da na ɓoyen nan.
Gaskiya.
Duk ba ga shaidanin nan ba suna ce da Ƙur'ani muguwa aƙida.
Suna da faɗa.
Suna ta faɗa, suna jijiyar wuya, suna sharri, suna ƙazafi, suna ƙarya. Ba ka san annabi, wa ya mutu wa ya tashi, duk duniya ba lalatacce aƙida irin mutumin da ya ce Ƙur'ani. Ka jira lalacewarka da wulaƙancinka tana nan tafe, amma ƙalilun la yasbihunna nadimina.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi ka jira.
Ƙwarai kuwa.
Ƙur'ani ba fa ya barin ko ta kwana.
In daraja shi kai ko duniya sai Allah ya daraja ka.
Wannan haka yake.
In wulaƙanta shi kai da duniya da lahira sai ka fuskanci wulakanci.
Dole.
Saurari watsatsan da bai san Allah ya masa albarka, ya ce rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'asun. Ya ce Allah to ka ɗaga min kafa har ranar da za a tashi ɗin. Ni damuwa ta ba in tuba ba, ka ƙyale ni in yi abin da daga dama kawai. Ala me yasa Allah ya ce man kana yuridul hayata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkasuna.
Ƙwarai kuwa.
To ai wannan irin su ne ai. Karka ce wai Allah ya rasa yadda zai da shi ne. A kana da yanci ka ce duk abin da Allah ya ce bai so sai ka yi. Kai dai Allah ya baka duniya, to Allah zai daga ma kafa. Ayoyi da yawa Allah ya faɗi wannan. To shi ma sai aka yi masa haka. Allah ya ce fa innaka minal munzarina, tunda kai ka zaɓa da kanka ka tabbata daga cikin waɗanda za a jinkirtawa ila yaumil waqatil ma'lumi, har zuwa yinin nan na lokaci sananne. Kiyama sananna ce a gurin Allah. Allah ya ce to a ka ji wata magana.
قال ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Cire na Allah.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Kala ya ce rabbi, ku lura da bima ligairil aqili, wato maƙiyin Allah maƙiyi ne.
Wani guri ce fa bima.
Eh, fa bima.
Ƙwarai kuwa.
A nan kuma ya ce bima.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ɗan wannan abin da ne Allah ai ya rena shi.
Ya rena.
Ah, kai baka rena Qur'anin ba? Kai ka rena, malamin ka ya rena.
Kai.
Shi kai fa Qur'anin gaba ɗaya aka ce an rena, bai isa shi kaɗai ba, bai isa shi kaɗai ba. Daidai yake da wanda ya ce Allah bai isa ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba bambanci.
Ba bambanci.
To bari ku ji wata wulaƙantacciyar magana da wannan la'anan ne yayi. Kala ya ce rabbi bima, saboda ɗan wannan abin a gawaita ni ka hallakar da ni, abu guda ɗaya kawai. Ya ce to tun da haka ne ni ma zan ɗau mataki, la'uzayyinanna lahum, zan ƙawata musu aikin banza fil ardi, a doron ƙasa. Duk abu mafi sauƙi a duniya ba irin addini. Idan sallah za ka yi, Allah bai ce in kai alwala ka shirga da gudu sai ka yi kilomita 3 ka dawo ka koma so huɗu ba, mai raka huɗu ce.
A'a.
Haka Allah ya ce ba?
Kwata kwata.
To ɗauki ƙwallo ka gani, ka taɓa ganin mutum na kishin gida kan katifa yana ƙwallo?
Bai yi ba. Kafin a fara ma sai an ji jiki.
Saboda aikin wahala ne.
Sai an yi ta guje guje.
Aminatun nasi ba.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu dai a ɗauki Isu shine mai tsaron gola, tunda shi ya iya tsallan banza, a ce kawai a ce shine mai tsaron gola, ya kawo katifa kusa da gola ya kwanta ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya.
Ai duka shi zan sai.
To da yake wancan aikin ɗan aikin na wahala ne, na 'ya'yan wahala, sai mutum ya yi shi kuma ya bar karatun Ƙur'ani.
Ya ƙi yin sallah.
Karatun Ƙur'ani kana zaune za ka zo a koya maka shi.
Za ka yi akwai.
Amma aikin ɓanna rawa za ka yi, kana gumi kana rawa. Amma ɗan adam ya zaɓi wancan aikin wahala da yake ɗan wahala ne fiye da aikin da Allah ya ɗora shi. Kuma ka karanta duk abin da aikin banza ne, kowane iri ne, ka karanta shi ka ga wanne ne ya kai sauƙin karanta Alƙur'ani. In dai saɓo ne, ba wani abu da za ka ce mai sauƙi ne. Kana yin shi hankalinka a tashe. In na lalacewa ne, baka so asirinka ya tonu a duniya, sai an je lahira baka cikin natsuwa.
Ba nutsuwa.
Za ka ji tsoron a yi shimfiɗa a kan layi ana karantar da kai Ƙur'ani, gaban ka ya riƙa faɗuwa.
Ko ɗaya.
Kada wani ya zo ya ganka.
Ko ɗaya.
Abin alfahari ne. To shi yasa shaidan ya ce to wannan aikin na banza zai ƙawata masa shi fil ardi, kuma ya ci laya, wala ugwiyannahum ajma'ina, kuma sai na dilmiyar da su gaba ɗaya. Sai ya ce illa ibadaka, sai iya waɗanda suke maka ibada, minhum, daga cikinsu, almukulasina, tsarkakan nan wanda kai kaɗai kake jira suka ce su yi su yi, su bari su bari.
Ali.
Su kenan fa. Amma in dai ka ja wani shi ma zai ce ka yi, a matsala ta shigo kuma.
An samu.
Sai Allah ya ce to wannan ibadin nawa, bayin nawa masu yi min ibada zaɓaɓɓu tsarkaka, to wace hanya Allah zai nuna masa? Ya nuna masa hanya.
قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Wa inna jahannama.
وإن جهنم لموئدهم أجمعين.
Laha.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
To jama'a, ga wani abin mamakin a cikin ayoyin nan na ƙarshe.
Na'am.
Allah ya ce haza ismul ishara lil qaribi lil mufradi kuma al muzakkari lal muannasi.
Na'am.
Iya na ya isa ka gane Qur'ani zalla shine addini. Bai ce inna inna ya ce ko kala.
Alhaza.
Kala haza, da cewa ya kala haza ne to an samu matsala. Ya ce wannan hanyar ƙwaya ɗaya siraɗun alayya, in dai hanya ce a wajena ita kaɗai na sani, mustaqimin, wadda take mai tsari. Inna ibadi, tabbas masu yi min ibada, laisa laka alaihim sultanu. Anan ba bayi ga magari ba, Fir'auna ma bawa ne.
Kwarai kuwa.
Ka lura da usulubin Qur'ani. Ah, to idan ka ce inna ibadi, bayina, To Fir'auna ma ya shiga ciki, shikenan ba dan wuta har shedan din.
Kowa da kowa. Shi ma ba
A shi ma bawa ne. Masu yi min ibada irin wannan wuraren ke magana. Laisa laka alaihim sultanun, ba ka da wata fawa ƙarfi a kansu, illa man ittabaka, in banda wanda ya biye maka, min algawina, daga cikin watsatsu. Babu wani abu da zai raba ka da shaidan sai in kana mutunta Qur'ani. A lokacin da kake ja da Qur'ani, kake rena Qur'ani, kake neman kakalo kasawa Qur'ani, memba ne na shaidan, wallahi memba ne na shaidan. Amma mutumin kirki ya yadda in Qur'ani ya ce haka abin yake, haka yake. Sai ya ce wa inna jahannama, tabbas waɗannan watsatsin hallakakku, jahannaman nan da muke ta magana, la mau'iduhum, ita ce wajen da aka yi musu alkawari, ajma'i na kowa da kowa, ko kai tsoho ne, ko kai malami ne lalatacce, in mai mulki ne lalatacce, in irina ne talaka, ba kuɗi ba mulki ba tarbiyya, gidan dai a nan za ku taru. To ga kimiyyar laha. Sai malamai suka ce wuta guda bakwai ce, wai a nan za a kafa hujja. Wannan karatun ba a nan gurin ba. Ita wutar jahannaman tana da saba'atu abuwabin, kyamare guda bakwai. Wannan gidan fursun bai tabbata ba.
Ya tabbata.
Kuma ma da aka ce abuwabin kyamaran, sai aka ce likulli babin, dangane da kowane kyaure guda ɗaya, minhum, na su da aka tare ɗin, jizu'un, akwai wani yanki makasumin rababbe, daga wancan kyauren zuwa wannan kyauren akwai wata tafiya. Yanzu da Allah ya gina maka wannan gurin, ka balla na ɗaya, Maliku na gani.
Duk ba a sani.
Ka balla na biyu, Maliku na gani. Ka balla na uku, Maliku na gani. Haka kai na bakwai, Maliku bai sani ba, ka fice.
Ka gudu.
To dawo nan duniya, shiga Kurmawa ko Goron Dutse fursu.
Katanga kan katanga kenan.
Da muka je wata ziyara, gate nawa ne can? Yan jiran sai an kira ku, akwai inda kuke daban. Ana zuwa na farko za a buɗe inda za a rataya muku lasi, saboda kada ka je kenan Allah ya halaku.
Eh, wannan mai fitowa ne.
Eh, shi wannan dama da an gaishe da wannan abu mai fitowa ne, kuma in kai da shi a ciki, wallahi ba za ka fito ba. Ba shi ne wani dan uwansa Isu ba, kakashi ta je dubo shi, aka rataya mata, dan iska ya mata wayo, ya ƙwace ya rataya, ya fito ya gudu.
Dole.
Tsohuwan nan sai da kyar, sai da aka ɗau lokaci sannan aka samu.
Ai dole ne, to ai yayi ciki.
Ai dole ne sai an yi cike cike.
Kwarai kuwa.
Ka kasa ina kyautawa ta gashi wurin.
Dama wallahi ba kyautawa ya je gurin ba.
Jama'a, yanzu gina fursun a duk tunanin wanda bai duba Qur'ani ba ta zai tura ba ne.
Wallahi za ka kawai tun tsarin su ne.
A nan suka zo suka ga wannan tsarin tun da Ƙur'ani ya sauka yake gaya maka ga tsarin ajewa tsatsu kan gararru, ga yadda ake tsara.
Kan dai a ballo yan na ƙofa.
Kafin dai ka balla wannan ƙofofin da mofon da sojojin da ke ciki da gandirabobin da ke ciki, ka balla wannan ƙofofin ka fito, kai ka san ƙarya kake. To wannan tsarewar ɗan adam ne ɗan uwanka, wancan kuma tsarewar Allah ce. Kuma ƙofofin baka san irin wanda Allah yake nufi ba waɗancan. To a nan ne wai za a je a ceci Alaramma.
Kuma karatun da nake zo, shi mai tsaron wutan mahaukaci ne. Da ka zo daga ina ki ani ne alarama dan Hadeja, awali na ciki, zan je in ciro shi. Sai to a buɗe mai. Mai ƙofa na biyu, yaya aka yi? An bani umarni ne zan ce to dan uwa. Ai ko an ka shiga kai ma ba za ka fito ba wallahi, da kai da dan uwa. Duka wannan yaudarar da ake wa mutane shi yasa ba su daina ƙarya, ba su daina sharri, ba su daina cin amana, ba sa daina sata, ba sa daina zina, saboda an ce mai girma Bukari radiyallahu ta'ala anni ya ce duka wannan za a cece su. Ni ina ganin da ka shiga a fito da kai, gara tun farko ma ka tsaya kai baka shiga ba, alarama ya fito kai mai barka kaji a gare shiga shi ya fito. Ni dai da in shiga garan tsaya ka fito in maka barka. To yanzu akwai mai hankalin da zai ce zai je gidan fursun na duniyan nan a tsare shi dan Allah dan annabi?
Kawai ya kai kai.
Saboda yana da dogaro akwai mai karɓo shi. Ya ake so a mai da kai wawa mara hankali?
Gaskiya.
A ce wai in ka je jahannaman ma za a karɓo ka, ya ganka a ina, kai ka gan shi a ina? Ka ji ma ƙyaure fa, ƙyaure mai sunan ƙyaure guda bakwai, kuma Allah fa ya baka labari, shi ya san ƙudurar ƙyauren. Nan ma ka kasa fita, sai ka shekara da shekaru ka rasa yadda za ka yi. In ka je irin visiting ɗin da ake zuwa, sai ka ji wani ya ce shekararsa 20 a ciki, kuma shekara 20 ɗin nan ma shari'a ba ta zo kan shi ba. Akwai wani ɗan nan wajen Bindawa nan, shekararsa 40 a ciki, shekara 40. Ɗansa ya samu soja, ya zama babban soja, amma nan gani nan bari ɗumaman manya. Firsin gwamnati wasa ce? Duk wanda ka gana wani tsalle-tsalle yana zagin gwamnati, wawa ne, bai san hukuma ba. Kuma hukuma sai dai ta ƙyale ka.
Eh, da rabu da shi.
Baka santa ba ne. Ita kafin Allah ne, in ta yi ma ta yi ma, sai dai lahira ka jira.
Wallahi wannan.
Gana sai dai a mutu, sai dai a rai. Wani ya zagi annabi, wanda ya yanko shi ga miliyan 1 cash. Ka je ka yanko shi manan, kai imanin gaskiya ne da kai. Kai in ban da rena hankali haka kawai ina zaune, Allah rama na jamin baki, ka kawo miliyan 1, je ka kaso dan Amar ya zagi annabi. Kai baka ƙauna annabin, je ka kashe dan Amar din mana, ka kashe kuɗin ka.
Ka gani, ka riƙe kuɗin ka kenan.
Ya san kana kaso shi, to kai ma gidan kaso zaka. To shi ko da yake munafiki ne, ba zai je gidan kaso din ba. Wani mahaukacin ne ma zai yarda da wannan tallahi? Kai da kana da wayewa ma da hankali, kai wannan magana? Wai an samu mai karɓar miliyan 1? Ashe imanin ƙarya kake yi, ka bi shi ka kaso. Eh, ya janye magana. Ban da gwamnati ma tana barin mutane kowa abin da ya ga dama. Kawai ka ce ga kuɗi, mu ce je kaso mutum.
Gaskiya.
Ga kuɗi, je ka kashe mai jan baki, kuma ka tallata a duniya. In mun ce muku ba su da kan gado, ba su da wayewa, dalilin sun ba Qur'ani, kuna ganin ka ba ka ka ga mun hankali a wannan mutumin. To kai ka san ba mahaukacin da zai zo karɓi wannan miliyan. In ma ka ji na zo na ce ba ni miliyan 1 zan kaso shi, wallahi kashe ta zan.
Idan
In ka tambayan ce neman shi nake.
Ƙwarai.
Har yanzu ban gan shi ba.
Ba za ka yi shi ba.
Yau zan ma je inda zan gan shi ni? To duniya an tsare ka, ka kasa fita, sai lahira.
Allah.
Sai ce to gidan biyu ne dama, da an yi magana gidan su Ma'isha, sai a yi magana gidan su Majabaki kuma.
Haka. إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Yayi.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Wa nabbi'uhum ƙarshen sa.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم.
Yace innal muttaqina garanti ne, inna harfu tawkidi li nafai shakki.
Na'am.
Wato da ita fa Allah ya yi amfani ya nuna duk ayar da ka gani a Qur'ani ba ta son gyara, ba ta son kwaskwarima, ba ta son ragi, ba ta son ƙari.
Ƙwarai kuwa.
Inna hazal qur'ana yahdi lillati hiya ahsan.
Yahdi. Aqwam.
Akwai ahsan, akwai aqwam ko? Duk ko ce akwai.
Ya hadi lillati ya aqwam.
Aqwamu. Innal muttaqina, sai aka yi amfani da inna.
Kuma sai ta maka tutiyar larabci. To larabci alaji balarabe nawa Allah ya tsini albarka. Maganar da ake kawai ka mutunta Qur'ani, ka tsaya inda Qur'ani ya tsaya. Wa naza'ana ma fi innal muttaqina, garanti ne masu kiyaye dokokin Allah za su tabbata. To nan fa akasin da ake samu, wani ya zo ya ce ko ba ku lura da karatun nan da makircinsa da yahudancinsa da rena musulmi hankali da yahudu ya yi. Nan ya ce muttaqina, muttaqina na shan giya?
A'a.
Muttaqina suna zina?
Ba sa yi.
Muttaqina suna sata?
Ba sa yi.
To sai mai girma Sahihul Bukhari sai ya ce Jibrilu ne ma ya zo ya ce man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an da kalal janna, kuma wa in zana, kuma wa in saraka, kuma wa in sharibal kamra. Nan kuma aya ta ce muttaqina ne kaɗai fi jannatin, a cikin aljanna. Can kuma ya ce a'a, waɗanda ma ba sa tsoron Allah su ma za su shiga aljanna. Dan in dai ka ga mutum yana sata, bai tsoron Allah.
Ko kaɗan.
Kuma ka gaya min yana tsoron Allah. To wannan karatun shine aka ɗora wawaye ake cewa an ƙaryata annabi. Ƙarya ne, ba maganar wani annabi da aka ƙaryata. Ba wani mutum da yake cewa ga abin da Ƙur'ani ya ce a ce ya ƙaryata annabi. Ƙarya ne. Ƙaryata annabi kafirci ne, ƙaryata Ƙur'ani kafirci ne, jayayya da Ƙur'ani kafirci ne, shakku akan Ƙur'ani kafirci ne. To ku dubi ayar, su ne cikin aljanna wa uyunin da magudanar ruwa na ni'ima. Za a ce udkhuluha, ku fada ciki kawai, ku shiga.
Ike nan.
Bi salamin, babu kidnapping. Ko kana jin garin da ake kidnapping akwai salama? A babu salama. Tare da aminci, amini da kuna cikin tsaro. A aljanna fada da kidnappers fa akwai matsala.
Ba tsaro. Ƙwarai kuwa. Wata ran dai za a koro ka.
Shi yasa ku lura da hikimar Allah, duk wani ɗan ta'adda gidansa jahannama, duk wani mutumin kirki gidansa aljanna. A aljanna ba wanda zai tama da hankali, ba munafiki ba aljanna jama'a.
Babu.
Amma nan kai rashin sa'a kewaye da kai munafikai ga sana sai su tama da hankali.
Wallahi.
A gidanka ma wani munafikin ko wata munafukar sai ta tama da hankali.
Ƙwarai kuwa.
To aljanna ba munafiki, ba haya kila, ba kidnappers.
Kai, wannan tsaro ku ya isa.
Amma fa malamai sun ce duk za a yaye su, su ma in ajalin sa su je su dame ku a aljanna. Dan Allah karatu ƙwarai ku alaja wani ku gama shegantaka a duniya, za a haɗa ku tare.
Za a wanko su.
Su ne jahannamiyun ai, za a wanko su.
A wanko su.
Ce kaga wancan mai bakin goshin shine Nazifi, shi ma jahannamiyun ne, jiya ya fito. Jiya ya fito. Allah kai hada ni makautaka da shi. Ya ba daɗi aljanna. Kai yanzu a ce wannan shine Turji, makocin Awala a aljanna. Turji yake ko wane ne?
Eh.
A'a, Turji, ashe Turji aya ce.
Turji.
Turji yake, ashe Turji aya ce. Wallahi ƙarya suke muku. A je lahira ga ɗan ta'adda ga musulmi a aljanna, ƙarya ne. In za ka gyara kawai ka zauna lafiya, ka gyara.
Kawai.
Allah ya ce wa nazana ma fi sudurihim min gillin. Ka ji wani bala'i. Za mu zare duk wani abu da yake cikin zukatansa na kyashi. Yanzu aka ce makaucin Nazira aljanna dan kyashi ne, bai san Yana bakin ciki ga sa farar riga.
Yana bakin ciki.
Akwai daɗi?
Na.
Duk wanda ka gani a aljanna ba shi da gilli, bai jin haushin dan uwansa, bai wa dan uwansa hasada, bai wa dan uwansa bakin ciki. A makwautanka na duniya duk kowa haka yake?
Ina.
Zaman wahala, zaman duniya, wancan na jin haushinka, wancan na hasana da kai, wancan baka san shi ba ma zagin ka yake, wancan yana maka tagir bala'i ya same ka, kowa da irin abin da yake so ya faɗa maka. Wannan zaman banza sai duniya. Shi yasa aljanna Allah ya ce za mu cire wannan. Kuma ikwanan, yan uwa na haƙiƙa, ala sururin. In ka sa wau tsakanin ra'aini raɗin nan guda biyu, to labari ya canza.
Ya canza.
Kuma akwai inda aka sa wau ɗin.
Wasu rura.
To kaji ba. Sururun jam'i ne na sariru.
Na.
Gadaje na alfarma. Kafin kafinta, ba da ganin kan Alhaji Yakuba, Yakuba kake, kafin kafinta ya zo ya kafintan gado, tuni Qur'ani ya faɗa ana yi. Amma kun saura mamaki, sai aka ce wai annabi a karauni tabar makaba yake kwana, in ya tashi ma sai ga haƙarƙarin sa ruɗu ruɗu.
Ta yi zane.
Ruɗaɗɗe maƙaryaci.
Ba riga a jikinsa ne.
Shi aka saukar wa ayar katifu ba.
Ƙwarai kuwa.
Bai san katifa ba shi.
Ko bai da kuɗin saya.
Ko bai da kuɗin saya, almajiransa ba za su sai mai katifa ba.
Wallahi. Kai.
Ala sururin mutaqabilina. To nan ma da aya ta gagari magabata irina, da yake duk irina ne, ba Laraba ba ne, sai aka ce mutaqabilina suna kallon juna, sai dai wani ba zai ga ƙeyar wani ba. Fuskar Isu tana kallon ta ɗan Amar, fuska tana kallon Dogo. To sai me aka yi? A shi ne tambayar ni ma mala wani sai me kuma?
Mutaqabili nan ne kan.
To yanzu kai a matsayin ka na mai hankali, an ce kana da iyali a aljanna, ko ba haka ba ne? To in ma dai guda miliyan ne dai kana da su, to kuma kun haɗa fuska da Naziri, shi ma da nashi iyalin. Da Allah, da Allah, ba na zuwa ko ba mutunci. Shi karatu ma gaba ɗaya wallahi malam, me yin irin wannan fassara ma wallahi malam kawai shi ba za ka yi gaba da shi ba, sai dai dariya. Ga gadon Dogo, ga na ɗan Amar, suna kallon juna. To ina matar Dogo, ina matar ɗan Amar?
Shi ne magana.
Ita kuma tana ina mata wadda tana bayansa ta nan, matar Dogo tana bayan ta. Aba da mata. Kuma ka je ka duba tafsirin Ɗabari, za ga wannan mutaqabili na fuskar juna na kallon fuska, saboda aya an rasa yadda za a juya ta. Suna kan gado mutaqabili na suna fuskantar ni'imomin da Allah ya musu. Kawai ga nan ka ga sub ne da firiza da kayan shaye-shaye. Kawai ga nan mutaqabili na ba mutaqabili na kallon Dogo, in ya da a gidana ai dai a sai nan da je ziyara. La yamassuhum fiha nasabun. Kai ku a nan duniya zaka ji ka ce yau sai la'asar na taso daga gona, din na gaji.
Ƙwarai kuwa.
A wannan labarin banza ne, a nan ake yin sa. Amma nasabun, wahala, gajiya ba za ta shafe ka ba. Wa ma hum minha bi mukhrijina. Gashi kuma abu mai daɗi ba ran da za su fito.
Ba fita, ba kora.
Yo in za kore ka aljanna a ce ka cinye ladan ka, ai bala'i ya faru.
Wallahi.
To wai wajen yan wuta za ka ko gararan ba za ka dinga yi a titi?
Daidai.
An samu matsala ai. Rahamar Allah ce, ka shiga, ka shiga kawai ya yarda. Shi ma wanda ya shiga can ƙarya za a yi ma ya shiga, ya shiga kawai, illa masha Allah. Ya ce nabi ibadi, ka labarta wa bayina kada su yadda su je lahira da laifi ba a tuba ba. Anni anal gafurur rahim, ni ne mai yafiya kuma mai jin kai. Wa anna azabi, in ku aka je lahira horo na huwal azabul alim, shine horo mai tsanani, shine wala yusiqu wasaqahu ahad. In dai Allah ya daure ka, kuma shi Allah ba ya kaga igiya ba.
Ai ƙwarai kuwa.
Amma sai kaga igiya ba.
Ai ko duniya.
In ya daure ka sai kaga jiya baka samu na cefa ne ba, baka samu ba, shine daurin. Kuma ga wani ya wuce da motar miliyan 50.
An kamo kenan.
Kuma a layin ku yake.
Ga gida, ga gidan kasa.
Kai ku a daure kake.
Kai.
To baka samu cefanen jiya, baka samu ne ba, in ka da gida ba dole ku faɗa da Lami ba, tunda kai malami ne. Babu. To ɗaurin Allah kenan, kana ji kana gani in ya ɗaure ka na cefa ne gagare ka, wani kuma ya rasa yadda zai da kuɗin, domin shi Allah ya sake shi. Wa nabihum an dhaifi Ibrahim. Yanzu za mu shiga rana ce ba za mu gama sura insha Allah. Kalabarta musu yadda ta kaya game da bakin Annabi Ibrahim. Iz da kalu.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون.
Qur'ani gidan labari, kuma labarin gaskiya. Wala yunabbi'uka mislu khabir.
Haka yake.
Ba mai labarta maka labari na natsuwa na kwanciyar hankali irin ƙwararren masanin labarin.
Gaskiya.
Amma duk wanda ya zo kan yana cewa wakila wakila, ai ya ruda ka zai a ba natsuwa, ruda ka zai. Amma shi one talk ne Qur'ani.
Suwa.
Wallahi one talk ne. Idda kalu alaihi, lokacin da baƙi suka shigo wajen Ibrahim, faƙalu salama, shi ake kira masdari.
Na'am.
Sallamtu, usallimu, sallamna, sallamat, sallamu, sallama, salama. Shi yana zuwa ya nubul masdari ala fi'ilil amri, yanubul masdari ala fi'ilil mudari'i, yanubul masdari ala masdarihi haqiqiyya.
Ya tsaya kuma wakilcin kansa da kansa.
Shi kadai.
Shi kadai din, ko shakka kake yi?
Ina ba na yi.
Yanzu Balarabe ka ce salam, sai ya ce baka iya. Balarabe ka ce mai salam, bai san me ka ce ba, sai ka ce mai ina sallama. Ai wahala kuma kake. Baki suka ce aminci ya tabbata gare ka. Kala ya ce inna minkum wajiluna. Maimakon ya ce kuma haka, sai ga kayi da matsala wannan bakin. Ya ce to kun ga mu fa gaskiya wajiluna, mun ɗan razana da kai, ku ƙyale shi Allah. Ya ce mu mun razana da ku, gaskiya ba mu saki jiki da ku ba. To a wali ya zo ya mun sallama, ba ko da mutum na gaban san shi ba. Salamu alaikum, na ce kai daga ina? Dan Allah a wali na karɓe shi?
A'a, bai karɓo ba.
Bai karɓo ba.
A bai karɓo ba.
Ai ko da zan yi abu ina zargin sa, ya kamata a alaikum salam, malam daga ina? Amma ya ce salamu alaikum, na ce kai daga ina?
Ko karɓa sallama.
Akwai matsala fa. To Ibrahim haka ya ce inna minku wajiluna. Shi karara ma ya fito ya ce gaskiya mu dai mun razana da ku. Kaga magana amsa sallama bata taso ba. Kalu suka ce la taujal, kar ka razana, inna nubashiruka, mun zo ne mune maka albishir bi gulamin, da wani irin yaro, alimin, mai wani irin ilimi. Albishir kai kuma ai maka albishir samun ɗa zai zama gwamna, shine farin cikinka, ko zai zama ɗan majalisa, ko zai zama president irin Tinubu, Allah ya ƙara mana lafiya. To su annabawa ba haka suke ba. Ƙala sai ce a bashartumuni, anya albishir ɗin nan da kuke min da gaske ne?
Kuma ala an masani.
Ala an masaniyar kibaru, a daidai lokacin da tsufa ya cin mun. Fa bima tubashirun, ya akai za ku yi min wannan albishir? To ai ya tabbata an je tsufan da shi a iya ɗabi'a ta ɗan adam abu ne mai wuya. Fa bima tubashiruna, ya aka kuke mun irin wannan albishir? Kaga tsokana yake zato. Dan su gaya masa ba tsokana ba ne, suka ce me? Qalu basharnaka.
قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Qalu suka ce basharnaka bil haqi, ba magana tsokana, mune maka albishir ne na gaske, ba tsokana a ciki. To ai dole ya ce fa bima tubashir, ya aka kuke mun irin wannan albishir kuma? Kamar ni ne baka zo kuma bari in ce Allah rama shi ya fi damuwa da matsayin. Ka zo ka ce mai girma Tinubu, Allah ya kara mai lafiya, ya yi maka alkawari ba zai tsaya takarar gaba ba, kai zai tsayawa. Ina ga zai ga Allah rama zai ga kare na shi kaɗan. A zai ga kare na shi kaɗan. Sai suka ce mune maka albishir na gaske, ba tsokana, fala ta kun minal qanitina, kar ka zama cikin masu fidda rai in Allah ya ce zai maka abu.
Ƙwarai kuwa.
Ƙala ya ce a wannan ai na sani, wa man yaqnatu min rahmati rabbih, ai ba wanda za a samu yana fidda ran rahamar mahalicinsa, rahama a nan baiwa, illa baluna, sai batattun mutane. Amma mutumin da yake da hankali ba zai fidda rai duk matakin da ɗan adam Allah ya ba wani ba, kai ma kaka fidda rai zai iya baka.
Lalle.
Rayuwar tafiya take. Ƙala sai ya ce to.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين.
Banda muguwar.
إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين.
Muguwa kenan. A ce dai kana da mata irin wannan, ka fito ka gama jan bakin, ka gama jan farin, dan kai ce da shi kadai. A cikin abin sai da hikima, an ja baki an ja fari, ashe muguwa ce, ba ruwanta da Qur'ani. Za ki ga bala'i, ba abin da ya shafi mai jan bakin, wallahi ke kanki zai tsaya. Ai adalcin Allah, da a ce in matarka ta ƙi Allah tare za ku ta, ko ka bi Allah.
Gaskiya da samu.
A matsala da ta faru, in ɗanka ya ƙi Allah ko ka bi Allah wuta za ku tare. To ai ni ban ga amfanin addini ba.
A ƙwarai kuwa.
To da Allah ya adalci, ɗan ya ƙi ya tafi shi kaɗai, kai ma ka tafi kai kaɗai. Matar ta ƙi ta tafi ita kaɗai, ka tafi kai kaɗai. Wallahi babu wanda zai wani alfarma.
To ga wani karatun na baya. Yanzu wannan da ya tsufa ya tada hankalinsa cewa don mai Allah bai bashi ɗa ba. Wasu 'ya'yan fa samun su jarabta ne, annoba ne.
Shi bai taɓa roƙa ba ma.
Ka bai roƙa ba, sai a wancan ne roƙa, Zakariya.
Ƙwarai kuwa.
Shi da ya ga tafiya ta tafi, Ya ce washta'alar ra'asu shaiban, amma duk da haka walam akun bi du'aika rabbi Ina nan dai Allah.
Shi ya roƙa. shakiya. Ƙwarai kuwa, wajen da kyau.
To shi wannan ai bai ma roƙa ba, Ibrahim nake ji ko?
Shi bai roƙa, bai taɓa roƙa.
Kuma an manyantan gashi, amma ya sallama wa Allah, hakan ya fi alkhairi.
Ƙwarai kuwa.
To ba ga 'ya'yan nan ba wanda aka samu akasi suna kashe iyayensu.
Ƙwarai kuwa. Wasu ana zaman lafiya.
Yanzu wannan yaron da ya banka, da ya watsa fetur ya banka ubansa wuta ya cinye na kwanan nan, me ya amfani? Kazaure ne ko Daura? A Kazaure ne.
Kai. Kuma shi ya haife shi.
Dattijo mai kima mai kamala da ka kalle shi a bidiyon malam. Ah, shi ya haifai, kai ka haifai?
A tambaya ce ne.
To shi ya haifai.
Yau.
Kai fatan kada Allah ya sa ka haifi irin wannan.
Amin, amin. Allah kare.
Ɗanka da ka haifa ya watsa fetur, dama an ce ya kai shekara ko shekara bai mai magana.
To.
To ko iya wannan masifar ta tsaya, kai da ɗanka shekara guda riƙe uwarka, ka kwana gidana, in yi uwarka cefa ne, in yi maka cefa ne, kuma shekara guda ba ka yi min magana ba a gidan, tsakani da Allah sai dai mai da kai badin share.
Bai ma.
A can ya dace, ba nan ba. Shi kansa uban a wannan ajin ma ya yi haƙuri. To daga ƙarshe haƙurin kuma ga abin da ya haifar. Ya gama rashin magana ma ya yi kaɗan, ya zazzaga mai fetur ya ƙona shi, kuma shi kenan ya mutu.
Kai.
Ku dinga sa tunani a zuciyarku, maza ko mata, wanda Allah bai ba haihuwa ba, ku yi hattara, wata haihuwar bala'i ce. Kuma muminai na gaskiya ga su, Annabi Ibrahim ba a bashi haihuwar ba, gashi labari ya tafi, bai ma buɗe baki ya ce Allah ba ni ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma Allah ya bashi, kuma irin wanda ake so. Kafin uwar ta ciki aka ce malami ne.
Ƙwarai kuwa.
Ai bi gulamin alimin aka ce baya ko?
Haka yake.
Kafin uwar ta ciki ma aka ce malami ne, masanin addini. Ibrahim ya ce fama kadbukum, me sauran bayanin ku kuma, ayyuhal mursaluna, ya ku waɗannan jakadu?
Ya samu nutsuwa kenan.
A yanzu ya natsu.
A ƙwarai kuwa.
Kalu suka ce inna ursilna, bayan wannan albishir da muka zo da shi, an tura mu ne ila qaumin mujrimina, zuwa wajen mutanen nan yan iska, mutanen Lut. Kai fa da ake zanen kakan Qur'ani naka fa wasa ne.
Allah ya wasa ne.
Gidan Annabi Lut fa in yi bako zuwa ake sai an ƙwace bakon an yi fasadi da shi. A Najeriya kai da ka samu gwamnati adala ma, wadda za ka je ka gaya mata Qur'ani za mu karanta, ta turo 'yan sanda su tsare ka. Kai za ka zo kana faɗa da wannan gwamnatin saboda baka da hankali, wata ɗagutu. Akwai ɗagutun da ya fi ka wanda ka ce Ƙur'ani bai sa addini ba. Shi wanda yake magana dimokuraɗiyya ɗagutu, to wancan abin da ka riƙe bayan Ƙur'ani shi ma ɗagutun ne yayi.
Irin sun dai demokuraɗiyya ne.
Me sharrin sa yafi na demokuraɗiyya. A tsarin demokuraɗiyya, ku gaya min a constitution gurin da aka ce wanda ya aiki da Ƙur'ani a kashe shi. To su ba gashi nan suna ba da fatawar kisa ba akan Ƙur'ani? Yo ba gara wannan, ba gara constitution ba?
Akwai mai adda ƙwarai da gaske.
Kawai ana juya tunaninka, baka da hankali. Ana ga na yadda in ka je Abuja constitution zaka sa gaba. In kai musulmi ne dama dole ka aje Qur'ani a baya, ka aje hadisi a baya, ka sa constitution. Kirista ma ya aje Bible ya sa constitution.
Dole.
To mu mun sa Qur'ani, littafin wanda ya halice mu, ba wancan constitution din ne na Abuja ba. A'a, constitution ne na Yahudi suka ce to mu kuma hukuncin kisa ne. Na Abuja ya mana wannan hukuncin?
Bai ba, gara shi.
Shi Allah da ya saukar da Qur'anin, Allah ya mana wannan hukuncin?
A'a.
A za a juyo ma da tunanin wata demokuraɗiyya tsarin kafirci ne. Shi wancan da ka riƙe tsarin waye? Annabi Muhammad ne ya rubuta shi? Allah ne ya saukar da shi? To da constitution da shi duk ba hannun Annabi Muhammad a ciki. Wancan da mutanen suka taru ma suka rubuta, suka ce wanda zai bi littafin Allah zalla an ba shi yanci, yana da freedom. Kai kuma ka ce ba yancin.
Daga ka tsuguna nan kai munafici a hukuma, a kama su, a ɗaure su, a zo a yi muƙabala, a rushe makarantunsu. Kai ba ka da tunani, ba gara constitution da wannan mutumin ba. Abin da ya sa wannan mutumin ya wannan magana ko me ma gara constitution da shi.
Kwarai.
Allah ya ce illa ala Lut. Jakadu suka ce amma za mu cire mutanen annabi Lut.
Na.
Inna lamunajjuhum ajma'ina. In dai muminai ne na gaske wanda suke tare da annabi Lut, za mu tsallakar da su gaba ɗaya. Amma illa imra'atahu, banda matarsa munafuka.
Na.
Ko kun san duk rayuwar da annabi Lut ya bai san matar nan munafuka ba ce?
Bai sani ba. Aya ta faɗa.
Sai wannan ranar da ta zo.
Ƙwarai ku.
Annabi Nuhu bai san da matarsa da ɗansa munafukai ba ne sai wannan ranar ta zo. To ku ƴaƴa, ku yi munaficin ku ƙaryata ƙur'anin, ku ƙi ƙur'anin, akwai ranar tonon asiri.
Dole.
Su wannan ba bari ma an je lahira ba. Ba dole annabi Lut ya yi tagumi ba.
Gaskiya.
Yanzu uwar gidan haka muke da ita, haka kuke da ita. Ƙaddarna, mun gama tsari. Inna hala min algabirina, tana daga cikin watsatsu halakakku. Kai ne labarin bai zo maka ba.
Allah.
To ga wata jarabta wadda kai ba za ka iya cinye ta ba, mai na'am ɗin nan. Falamma ja'a ya ce.
فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون. قالوا بل جئناك بالحق.
A'a.
قالوا بل جئناك بما كانوا به يمترون.
Haka kawai muna magana kare kai wa Allah.
وأتيناك بالحق.
Yawwa.
وإنا لصادقون.
Wancan ne ya ce haka wanda ka baro na baya. Ku lura, ƙala ya ce, fala ma ja ala luɗil mursaluna, su ne fa'ilan. Tunda ya mursalina kuma zai zama jarin wa majarurun ko mafa'ulin bihi. Amma da yayi wau to fa'ili ne. Jakadu sun zo wa mutanen Lut.
Na.
Annabi Lut suna zuwa ya ce innakum qaumun munkaruna, shi ma ta Ibrahim.
Ya maimaita. Ya maimaita.
Ya ce gaskiya fa ku ɗin nan wasu mutane ne munkaruna, ba kuwa fuska.
Ba fahimce su.
Ba mu fahimce ko daga ina kuke. Haka kawai malam mutum ya zo sha biyun dare ka gani da tiri kwata. Ayo, ai abin da aka yi min ne.
Eh?
Wallahi ƙarfe 10 dare da tiri kwata da bakko gari ya zafi. Ya kwankwasa, na fito na kalli ƙasa na ga tiri kwata ne kuma da suwaita. Wallahi ni almajirin ku ne, na zo zama ne nan, na daɗe ma ina neman gurin sai yanzu na samu. Ai yana yin karatun zuciya ta ce zama a nan. Na ce daga ina? Ai na so malamin na ma ya kira ka, to kuma sai wayar ta ƙi shiga, da sai in haɗa ka da shi ka ji. Na ce waye malamin naka? Ya faɗi malamin, ban taɓa jin shi ba ma a duniya, ban san shi ba. Kuma bakwan kayan da ke ciki ko rabi bai ba, kuma ga tirikwata ga suwaita.
Makaranta yanzu.
Zama ma zo.
Take.
Da yake ni ba hago ne, muna gama gaisa na ce to nan ni ba da gurin ko kwanan mutum ɗaya. Ya buga, ya buga, wallahi na buga haka ya juya kawai ya nan wajen. A'a, ni ba taɓa ganin almajiri da tirikwata da suwaita ba. Kan Allah ko iso da ya nashi dai da vente. Ai kaga shi yasa sai an ankare shi ma Ludu ya ce gaskiya fa ba kuwa fuska ce ya cusa sai ya sauke su tukunna.
Ina tukuna.
Kalu suka ce bal a'a, kwantar da hankalinka, ji ina ka bi ma kanu fihi yamtarun, mun zo maka akan abin da suke shakka na bala'i ba zai faru ba, to mu masu kawo bala'i ne. Ah, su ne mana.
Ƙwarai ko.
Tunda suna shakka ya yi musu wa'azi in ba abu Allah ba bala'i zai faru, suka gaya masa abin da suke shakka ne, mu masu kawo bala'i ne, za a ga bala'i.
Sun zo da kayan.
Kuma a tainaka bil haqqi, mun zo maka da zallan gaskiya babu yaudara, wa inna lasadiquna, mu ko masu yin gaskiyan ne.
Allah.
Yanzu kawai abin da muke so da kai, ka ji jarabta da mai na'am nake cewa ba zai iya cinye ta ba.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
To ji da kyau.
Yanzu kai da kake nam ɗin nan, yanzu irin wannan jarabta ta same ka, ce daga nan kaka koma unguwarku, kawai ka tafi wani garin.
Kai ka fice.
Yanzu mai cap ɗin can zai iya tsakanin shi da Allah? Zai ce kawai ba mala'ika ba ne, wani shaidan ne ya zo ya samu.
Wai kan na koma gida.
Wai kan koma gida. Kai dai ka san kana da iyali, Kila kana da shago, kana da gona, kilan a can garin mu kake dan amar, kana da tumaki, Kana da 'yan awakinka, kana da 'ya'yanka, matarka kuma tana da katakwanan na jaraba, tana da katifu, tana da kwanuka, ga tukwanen girki.
Ga yaya. Gaskiya. Da yan awaki.
Kuma an yi sallama an ce fasiri bi ahlika. Yanzu kawai fa'un mu kalli karatun, ba mu san ɓata lokaci, kawai ka tafi da kai da mutanenka bikidin minan laili, a yankin daren nan. An tashi wa'azina ce to da kai da iyalinka a yankin daren nan ku bar garin, ku bar unguwar. Shin katifu da katakwaye za ka ɗaukan mata Ko awakin ko gidan za ka sunguma ka faɗa?
Ko kuwa?
Wannan jarabta wasa ce? Da yake annabi ba irin ka ba ne, ba iri na ba ne, sai da aka ce ma jama'a taka gaba ɗaya kowa kira shi ka gama ya gaba, in sun tafi wata bi kai kuma ka bi bayan su, kai ne ƙarshe.
Za su gabata.
To ga abin da za ka ɗauka, gonar ko gidan? Yan awakin da kake kiwo za ka ɗauka ko me? Ita kuma katakwayen za ta saba ko me? Kai kawai za ka zo kana zaune kana buɗe baki kana ƙarya, har za ka riƙa haɗa kanka da annabawa. Wanda ya kaza sitta Shawwal yana da ladan annabi shida. Maƙaryaci, annabi wasa ne? To wannan jarabta fa haka kawai da magariba a zuwa ce mun fita da kai da iyali ku tafi. Ai cazan gaskiya ni wannan yaudara ba zai da ita ba sai da safe. Yanzu Allah rama ne sai dai bannin tafi ya ce da safe ƙarfe 9 zai tuwo, ba zai iya ba. Wannan jarabtar malam ba karamar jarabtar. Kuma aka ce wala yaltafir minkum ahadun, kada wani daga cikin ku ya waiwayi mai zai bari.
Wai ba wai kai ya juya haka ba.
Kai ya juya, tsafi ake yi.
Haka sa wani suka fassara.
Kar kawai kar wani daga cikin waiwayi mai. Ai dole ne yanzu isu ya baro POS din yana yi da kuɗinsa da kuɗin jama'a, ya baro ita wadda ba ta jin maganar, ya baro 'yan 'ya'yan, ya baro gidan. Daga nan a ce kar ka koma.
Dole.
Ba mala'ika ba, in dai ba ganin sa suna dira daga sama ba, ai ba wallahi ba zai yadda ba, sai dan ya ga suna sukuwa daga sama zahiri. Wannan sakararrun mutanen ne wai za a baka aiki a haɗa ka ce za ka aiki kamar nabi. A ƙaryata wannan surutan ku ce wai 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 an ƙaryata annabi. Kai awa za ka kai matsayin annabi? Kuma kaji sai aka ce wa mu haisu tu'maruna, dokar inda za ku bin ma ku bi inda aka ba ku umarni.
Kar ku bi wani wuri daban.
Tunda ka san wannan wata jarabta ce, idan dama aka baka aka ce daga nan kar ka koma gida, ba za ka tafi inda haka dama ba. Idan zazzaune kakanninka can wajen za ka yi, to sai aka ce inda aka ba ku umarni za ku bi. Kana dan amar aka ce wajen Zariya za ka yi, zai biya ga dangi wani ya ce makai.
Ba wanda ka sani ya gurin.
Kana fagwala aka ce tafi Gogori, yaushe zai gano dangi a can wajen? Jama'a, jarabta nan ba ta wasa ba ce. Inda za ku bin mata aka wa mu haisu tubaruna. Ayoyin ƙarshe Allah ramma.
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Za mu kwana aya ta 70, suran ma ta ƙare insha Allah, rana ita za a kammala ta.
Insha Allah.
Jama'a, ku ji yadda annaba suka rayu. Mu Allah ya ba mu irin wannan gwamnatocin. Yanzu akwai wanda ya isa ya zo ka yi baƙi saboda matsiyaci ne ɗan luwaɗi ya zo ya ƙwace mutanen ya wannan aikin da su? To shi Annabi Lutu ba shi da mataimaki ko dangi ko amini ko makwabci ko gwamnati ko sirkai, ba wanda za su taimake shi.
Ba mai taimakawa.
Ga kuma abin da ya faru.
Wa qadaina ilaihi zalika al'amra, muka zartar masa da wannan al'amari, anna dabira haula'i, cewa yau garanti fa ƙarshen waɗannan karnuka Maqatu'un, tsageru ba, wanda za a katse ne musu bihi na sanda za a wayi gari.
Tsageru.
Ka gane tafiyar nan da daddare aka ce su ba hanya da Allah, ba da magarba aka zo ba ko ba magarba?
Lalle kuwa.
To daga nan zuwa asuba, ka gaya min kayan da zaka tattara ka ɗauka.
Ai ba mana ka kayan malam gaba ɗaya.
Yo, natsuwa ma ina take?
Wallahi ba mu ta.
Aka ce da asuba kuma za a yi aikin. Ko sati ka bani ka ce in tarkata In bagarin nan koma Gogori, akwai matsala.
Ina ka ina.
Kaga dai Gogori kusa ce, ko da keke na kai wasu kayan.
Tunanin ma ina za a sa kayan tukuna a can.
Kuma ma ba sai an zaɓa mun ma, in ba zaɓa mun wajen Gogorin ba ya gani.
To sai
Aka ce wajen Kankara zan yi, kuma dole ka bi. Mu da muke cin bulis, zagin jahilai ne ba kawai kai matsalar ka.
Iya gasa kenan.
Wallahi zagin jahilai ne, shi ka kasa daurewa. To kalli wannan bala'i jama'a. Waja'a ahalul Madinati, mutanen birnin. Kai an gaya ma garin fa fasikai ne kaf ɗin garin fa, gidan Ludu ne kawai da ake samun muminai aka ce.
Kuma waje da na.
Kuma gidan ma ga muguwa ɗaya ta fita, uwar gida. Mutanen birni suka taho ya tafshiruna, suna murna murna an yi baƙi, kowa zai kama nashi. Annabi Lut ya ce inna ha'ula'i dhaifi, ya ce ku duba waɗannan fa baƙi na ne, fala tabdahu ni, kar ku kunyata ni cikin baƙin nan. Yanzu da Allah idan da 'yan sanda ba zai je kai ƙara ba? To 'yan sandan ma haka suke, sojojin haka suke, gwamnatin ma haka take. Ita doka akan kada kai luwaɗi ba abin da ya dame ta ba ne, wanda ka fi ƙarfi kama ka yi. Karatun da ake gaya maka kenan.
Gwamnatin dinannu kenan.
Kuma su suka ƙirƙiri abin dama.
Ƙwarai.
Haka Ƙur'ani ya faɗa.
Ba sababa.
Kuma gwamnati ta yadda ta sa hannu kamar yadda ake so a samu kwano a wurin jinsi.
Ma sababa kun bi min ahadin.
Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin.
Ƙwarai kuwa.
To gwamnati ta sa hannu an ƙirƙira a ƙasar, to ɗan sanda za ka kira? Ya ce wa taqullaha, ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni, kar ku wulaƙantar da ni. Kalu suka ce kai awalam nan haka anil alamina, ba mu yi maka shaidin aje mutane ba dama, ko manta kai? Kaga magana afuwa babu.
Ba sauƙi.
Ƙarshen labari na gaba kuma.
Insha
Allah ka raba mu da wannan ƙazaman mutane. Amma fa wannan mutanen a zamanin da muke ciki yanzu, masu wannan aikin, kun ji miyagun malamai munafukai suna yi musu ca kamar yadda suke wa Ƙur'ani cari. Ba su dame su ba.
Ba su dame su.
Ba su dame su ba.
Ƙwarai kuwa.
Kawai Ƙur'ani ya za a yi a kawo Shi ya dame su.
Shi ya dame su.
Yanzu wannan malamin na Kaduna mai ɓaro ta ɗin nan, kun ji bayanin da ya ce an kira shi daga Sokoto, wani Dakta, Dakta ko banza, wai daga miliyan 1 zuwa miliyan 100 za a bashi ya yi kace-kace da da'awar Ƙur'ani. Yanzu mai ɓarota da yake yana da hankali ya san Ƙur'ani na waye, ai kaga ya fito ya ce shi ba kuɗi yake wa addini ba. Kuma kai ka san in arzikin Najeriya aka baka ka zo kai kace-kace da Ƙur'ani, kai kana ji Allah ba zai kace-kace da kai ba?
Ai kan yi ci ma Allah gaba da shi.
Yanzu irin wannan su ne ɓaro ta, ina ruwanka da ɗari ƙasa? Ba dole ka jinjina masa mutumin arziki ba ne?
Miliyan 1 ba wasa ba ce.
Daga miliyan, yanzu wannan mai jan bakin ka bai miliyan 50, ka ƙara ganin shi a nan wurin? Ai dai nemo wani ya ja bakin, tunda shi ya samu bakin hali yayi gaba. Yanzu in banda yin Allah za mu ji wannan labari ta hannun wannan mai ɓaro ta?
Allah ba za a samu labari.
Ba dole mu jinjina masa ba? Allah ya saka mai da alkhairi. Domin me? Ko da fa ya yaddan an yin, bai isa ya kawo Qur'ani cikas ba kuma. Ko da ya karɓan, wallahi bai isa ba. To amma ya kalli mahaliccinsa ya ce bai, ai ka san dai bai fi ƙarfin miliyan 100 ba. To kun ji munaficin da aka ɗauko yanzu kuma. Dama a Saudiya bara sun yi mitin, sun rushe 'yan ɗariƙa, sun gama da sufaye, sun gama da 'yan Shi'a, yanzu matsalar su ƙur'aniya da suke da'awa. Saboda haka kaga gwamnatin ta ba su goyon baya, ta ba su tallafi, ta ba su riyal riyal ko daloli, su zo kuma Su yi mana sharri, su yaƙi Ƙur'ani. Haba, haba, wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli.
Hal yanzuruna.
Wallahi ƙarya kake. To wannan shine fa matakin da ake karatun ya ƙare, haddasana ta ƙare.
Hediya.
Ko ba haka bane? To yanzu kuma sai 'yan dubu dubu su ma za su ƙare.
Zaki da sharri ya ƙare.
Haba, Allah mun gode ba. Mu ba kowan komai ba, har a riƙa tafiya wata ƙasa don a daƙile Ƙur'ani. Ka yi mun gode wa Allah.
Gaskiya.
To Allah ga ka ga Ƙur'ani ga su.
Ige nan ba.
Eh, a mu ba mu da ɗaya, ba mu da kuɗin, ba mu da mulkin.
Zance ya ƙare.
Amma muna da Allah. To muna fata Allah mai da kowa gida lafiya.